Ina can zamne gida, ɗan wasa. Ka san irin wayoyin ga waɗanda yara ka ja. A'a. Sai ɗaya yaro ya ce min, "Kai baba, ga wani naka ɗan wasa fa ya rubuta wani mai gida suna gidan Alu." Ni ce, "A in gani." To na san ɗan wasa dai ba ya ce ma Alu wala mai gida. A'a, ko da ni diba ni ce, "A ɗan wasa yau gashi gidan Alu tare da mai wanga yaro mai girma Abba Tambuwal ne." Ko ni ce, "Ai wanga Alu shi an mai gidan mai gida ga wanga. Shi an mai gida na ainihin namu. Wanga Abba Tambuwal shi, wato Alu an mai gida zuwa gare shi, muku zuwa ga mai gidan mai gida kenan." Don haka ɗan wasa sai ni ce, "A maso ɗan wasa yana can gidan Alu, to bari in tashi in azo da gudu." Ɗan wasa ba sai ni tashi ni roƙa ko na yoniya ne wata kwata ba. To ko da ni to ina son in gane ka, na isa can gidan Alu. Na so na biyo na in baka wani labari, na isa can gidan, ce ai ka gidan Alu. To ko da ni to ni isa can gidan Alu. A ko ni isa gidan Alu sai aka ce ai ɗan wasa ka wuce ke. Ina son, inna lillahi. Ɗan wasa, ina son in baka wani labari wanda na gani cikin kwanan ga huɗu, ɗan wasa. Abin da ya hirgita ni, ɗan wasa, kuma ya koma ya hirgita ni game da al'amarin Alu, ɗan wasa. Ɗan wasa, shin ka san inda Yakubu Ma'azu take? Wallahi ɗan wasa, tun da bakin Yakubu Ma'azu layin ɗan mutum na, ɗan wasa, har cikin gidan Alu. Wanda ka san in motoci wuri ya lalace an kai gosilo. Wallahi ɗan wasa, tun da Yakubu Ma'azu jama'a sun kai gosilo. Nan gabas layi, nan yamma layi, ɗan wasa, wani ɗaya da wani. Ɗan wasa, na bi layin nan. Ni ta tsaya ƙasa tun da Yakubu Ma'azu. An ka ce mai layin ga cikin gidan Alu ce a sai na gani. Ɗan wasa, ni bi jama'a ina ta ya ƙasa, wallahi layin nan har cikin garka Alu ya bi cikin gidan Alu ya wuce har bakin ƙofar Alu, wannan layin shi ke, ɗan wasa. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Ɗan wasa, Najeriya za all babu irin Alu wallahi. Ɗan wasa, ga Alu zamne, al'umma ga talaka. Talaka a bashi abin laye, ɗan wasa, a ɗauko buhun gumi ya aza mai. Shi gida layin na haka na ake bai da layin gabi, ɗan wasa. Na Alu ya kwan zamne tare da talakawa, ɗan wasa, yana ba su. Ya koma ya ini, ɗan wasa. Alu ya koma ya kwan, ɗan wasa. Alu ya koma ya ini layin ga talakawa, al'ummomi ga duniya babu iyaka, ɗan wasa. Ko wata ho an aza mai buhun gumi, ɗan wasa, an ba shi kuɗin layya. Ko wata ho Alu ya ba shi buhun gumi, ɗan wasa, ya ba shi kuɗin layya. Shin wai balle har wani ƙebuce ya haice hija da Alu? Wa an mutum nan ga duniya? Wallahi ɗan wasa, don Najeriya za all babu irin Alu. Ni ni tabbata ma kuma ko akwai ni ban gani ba, ɗan wasa. Ban sani ba ko ku da ka dibe dibe ko kun gani. Amma ni ban gani ba, ɗan wasa. Ana nan, ɗan wasa, ka diba ha gani wai har mutum hija Alu. Ka duk wani mulki na duniya wanda Allah kawa mai rai ga duniya ya wa Alu. Shi yanzu Alu, Allah ana tuban ciwon ga mulki da Allah ya azamai wanda bai da iyaka, to wani ma mulki ma Alu ka so, balle har mutum shi ya hasara ɗan bala da jikan Umaru. To, Allahu akbar, tafkin tsakar duniya uban Lamido. Alu kowa ya gangaro ya sa kuka tai, wanda ya kiya shi ya so. Najeriya ga yanzu babu kamar ka, da gasar da wani ya wuce sai kai ya. Alu, Ubangiji sarkin sarauta Allah ya samu mai gadon ka. Al'ummar Najeriya ina kira da arewacin Najeriya da talakawan Najeriya da masu akwai na Najeriya. Don Allah kowa yi addu'a, shi wa Alu addu'a, Ubangiji sarkin sarauta Allah shi ƙara kama ma ɗan bara da jikan Umaru gami da aikin da kaka.